Kallon mu, assalamu alaikum wa rahmatullah. A yau muna Talata, 3 ga watan Disamba shekarar 2024. Labarai za ku kalla daga nan DTV Hausa tare da ni Aisha Ahmad Iguda. Kwamitin karta kwana da gwamnatin jihar Kano ta kafa na kawar da gine-ginen da aka yi su ba bisa ƙa'ida ba ya ci gaba da sanya alamun gargaɗi ga masu yin gine-ginen ba bisa ƙa'ida ba a rukunin gidajen Khalifa Isyaku Rabi'u, wanda a baya ake kira da Kwankwasiyya. Kwamitin ya ci gaba da gudanar da wannan aiki ne a yau Talata yayin sanya rubutun gargaɗin. Sakataren mulki da gudanarwa na ma'aikatar ƙasa da tsare-tsare, wato Alhaji Hamid Sidi Ali, ya ce suna yin aikin ne don dawo da birnin Kano bisa tsarin yadda aka tsara shi tun a baya. Alhaji Hamid Sidi Ali ya kuma buƙaci al'ummar jihar Kano da su yi ƙoƙarin sabunta takardun mallakar gidajensu da filaye don kaucewa masu yin takardun mallaka na bogi. A nan kuma iyalan gidan marigayi Sarkin Kano Ado Bayero sun musanta raɗe-raɗin da ake yaɗawa a shafukan sada zumunta cewa sun ɗauke ɗaurin auren 'yarsu Maryam Nasiru Ado Bayero da ɗan mataimakin shugaban Majalisar Dattawan Najeriya, wato Jibrin Barau I Jibrin, saboda dambarwar da ta biyo bayan gabatar da ƙudurin harajin Shugaba Bola Ahmed Tinubu da aka yi a majalisa. Shugaban kwamitin tsare-tsaren bikin na ɓangaren iyalan amarya, wato Alhaji Aminu Babba Ɗan Agundi, Sarkin Dawaki Babba, ne ya bayyana hakan cikin wata sanarwa da ya fitar a jiya Litinin. Ya ce an sauya wajen ɗaurin auren ne daga Kano zuwa Abuja ba don muhawarar da ƙudurin harajin ya janyo ba. Aminu Babba ya ce wannan shawara ce ta iyayen amarya, ba wai ta iyayen ango ba kamar yadda ake yaɗawa. Ya ce kamar yadda al'ada ta tanada, alhakin iyayen amarya ne zaɓar rana da wajen da za a ɗaura aure, ba wai iyayen ango ba. Ya ƙara da cewa tun makonnin da suka gabata aka sauya wajen ɗaurin auren, wanda za a yi a ranar Juma'a 13 ga watan Disambar da muke ciki, domin sauƙaƙa wa manyan baƙin da suka nuna sha'awarsu ta halarta daga sassan ƙasar har ma da waje. Shugaban hukumar alhazai ta jihar Kano, Alhaji Laminu Rabi'u Ɗanbaffa, ya nuna damuwarsa sakamakon ƙarancin sayen kujerun aikin hajji mai zuwa. Shugaban ya bayyana hakan ne a yau Talata yayin wani taron haɗin gwiwa tsakanin ma'aikatan hukumar da kuma manyan jami'anta na ƙananan hukumomi, wanda aka gudanar a ofishin hukumar da ke nan jihar Kano. A cikin wata sanarwa da kakakin hukumar Suleiman A. Dederi ya fitar, Alhaji Lamin ya buƙaci shugabannin hukumar na ƙananan hukumomi da su tashi tsaye wajen ganin an sayar da yawan kujerun da aka ware wa yankunansu. Hukumar alhazan ta sanya ranar 1 ga watan Janairun shekara mai kamawa a matsayin ranar rufe karɓar kuɗin ajiya na aikin hajji na bana daga maniyyata a faɗin jihar Kano. A nan kuma fadar shugaban ƙasar Najeriya ta musanta zargin cewa ƙudurin dokar gyaran haraji da Shugaba Bola Ahmed Tinubu ya aika wa Majalisar Dokokin ƙasar zai talauta yankin Arewa. Kazalika ta ce zancen cewa jihar Legas da Rivers za su fi amfanar tsarin, wannan shaci faɗi ne kawai. Mai magana da yawun shugaban ƙasar, wato Bayo Onanuga, ne ya bayyana haka ta cikin wata sanarwa da ya fitar a jiya Litinin. Ya ce manufar gyaran harajin shine a inganta rayuwar 'yan Najeriya gabaki ɗaya. Martanin dai ya biyo bayan zargin da gwamnan jihar Borno, wato Babagana Umara Zulum, ya yi, inda ya ce dokar harajin za ta fi amfanar jihar Legas da kuma jihar Rivers ne kawai. Onanuga ya kuma bayyana cewa babu wani sashi na sabon ƙudurin haraji da aka gabatar ga majalisa da ya tanadi soke wasu hukumomi irin su TETFund da kuma NASENI da kuma NITDA. A nan ma dai kotu ta ƙwace wasu rukunin gidaje 753 daga wani tsohon jami'in gwamnati da ake zargi da almundahana a kan kuɗaɗen al'umma a Abuja. Mai Shari'a Jude Onyebuzi ne ya ba da umarnin ƙwace gidajen a ranar Litinin a lokacin da ake ci gaba da shari'ar da Hukumar Yaƙi da Masu Karya Tattalin Arzikin Ƙasa ta EFCC ta gurfanar da wanda ake zargin. An ƙwace gidajen ne waɗanda suke a yankin Cadastral Zone CO9 Lokogoma a birnin Abuja. Wannan kuma shi ne ƙwacen kadarori mafi girma a lokaci guda da hukumar EFCC ta yi nasara tun da aka kafa hukumar shekara 21 da suka gabata. Shugaban hukumar ta EFCC, wato Ola Olukoyede, ya ce Wannan wata babbar nasara ce a ƙoƙarin da suke yi na yaƙi da masu yi wa tattalin arzikin ƙasa zagon ƙasa. Yayin da ake ci gaba da fuskantar matsin rayuwa a Najeriya, mazauna birnin Kano na ci gaba da fuskantar matsalar ƙarancin ruwan amfanin yau da kullum. Hakan ya sa DTV Hausa ta haɗa rahoto a kai.
Matsalar ƙarancin ruwa a faɗin jihar Kano ta fara ne shekaru da dama, inda da yawa daga cikin unguwannin da suke cikin gari ke fama da wannan matsala wadda ke jefa mutane da dama cikin mawuyacin hali. Wannan matsala ta kasance babba ga mutane da dama da kuma take ciwa mutane tuwo a ƙwarya. A zantawar DTV Hausa da wasu mazauna birnin Kano, sun bayyana mana cewa a yanzu suna siyan duk jarkar ruwa guda akan ₦150, inda wani lokacin ma har yake kaiwa ₦200.
Eh, yanzu dai a yanda ake siyan ruwa jarka ɗaya shine ana siyan sa ₦150, wani kuma in na famfo ne yana siyarwa ₦100.
A da muna siyan ruwa ₦50, daga baya suka mai shi ₦70. To yanzu ta kai ta kawo ruwan nan fa 200, 150 da ƙyar ake siyan mana. A sun ma adalci su siyan ma da ruwa biyu 250. Kaga kamar ni da nake sana'a wanki da guga, wallahi a yanayin yanda nake siyan ruwa yanzu dole ta kai ta kawo sai fa na ƙara kuɗin aikin nan, idan in ban ƙara ba to wallahi magana ta Allah ba magana fita. To saboda kaga wannan ƙalubale ne a gare mu, tunda da mu unguwar Fagge muna da famfuna, amma an ce tunda aka yi Ibrahim Taiwo Road kusan aka daƙile mana ruwan famfunan mu.
Eh to, a gaskiya dai wannan yanayin ruwa ya addabi al'umma ƙwarai da gaske kusan ko'ina. Domin ni muna siyan jarkan nan 150, biyu 250. To wallahi ƙalubalen da ake ciki ba kaɗan ba ne. Ga wankin kayan yara, ga dafa abinci, ga wanka, ga girke-girke.
A nasu ɓangaren, masu sana'ar garuwa sun bayyana mana dalilan da suka sanya su sayar da ruwan da tsada, inda suka ce masu ba su hayar kura ma sun ƙara musu balance na sati-sati da suke bayarwa. Wannan dalilin ya sa su ma suka ƙara kuɗin na ruwa.
Eh, gaskiya abin da ya sa kake ganin muna sayar da ruwa da tsada yanzu, saboda komai in ka lura ya riga ya tsawwala, abubuwan sai a hankali. So mu kanmu da kake gani idan mun ɗebo ruwan nan mun sayar da sawu ɗaya, so wani bin abin da za mu ci ma mukan kusan cinye kuɗin sawu ɗayan nan. Kuma sannan da kake gani duk gidajen ruwa da kake gani idan mun je ɗiba, saboda yanayin hauhawar abubuwa ko kuɗaɗen ɗiban ruwan ma sun ƙaru. Kuma ko da an ce NEPA ta dawo sosai, da NEPA ne aka tara ruwan nan, to mu ma ba a rage mana fa akan yadda za mu ɗebo ruwan nan.
Abin da zaka ga muna sayar da ruwa 150. Ka da labari ba wutan NEPA, shi sa muke sayar da ruwa 150. Kuma yanzu kaga ta dawo. Ciko 500, kuɗin balas 2,500. Ni dai to ban ce ba ga musabbabin abun nan. Yanayi ne na rayuwa.
A zantawar mu da wani mai famfon ruwa a titin Ajasa da ke Obasanjo Road mai suna Muhammad Rabi'u, ya alaƙanta matsalar ruwan da aikin gadar da ake yi a Ɗan Agundi, inda ya ƙara da cewa aikin ne ya saka aka datse hanyar ruwan da yake tahowa daga Challawa, wanda shi ne musabbabin wahalar ruwan da ake fama da ita.
Sunana Muhammad Rabi'u. Na farko dai game da wannan matsalar ruwa da aka wayi gari da ita wanda da can ba a santa ba, saboda ƙoƙarin yin gada da aka yi ta Ɗan Agundi ya saka gadan nan ta bi ta kan pipe, wanda ya zama yanzu aka yanke pipe ɗin, aka shifting ɗinsa, aka ya shiga zuwa Rumfa College. Shine mutane za su yi haƙuri da har illa lokacin da za a je ya zama an gama aikin gadan nan. In aka gama aikin gadan nan sannan ruwa ya ji ya watsu ko ina da ina. Ba dai wani abu ake da buƙata ba, haƙuri ake da buƙata. Ainihin Kano Metropolis ruwan ba zai zo ya wadata ba kafin a gama aikin gadan nan.
Rabi'u ya ƙara da cewa suna sayar da ruwan duk kura ɗaya ga 'yan garuwa a kan ₦500 a yanzu, saboda haka ba su da alaƙa da tsadar da suke yi wa jama'a na siyar musu da ruwa da 200 duk jarka.
To gaskiya lillahi wa rasuli, in dai suka yan garuwa suka sai da ruwa ₦200, 250, ba su duba Allah ba, ba su tausasa ba. Mu ruwan nan da farko ma 200 muke saida musu kura. Dai a taƙaice dai har 500, yanzu 500 ɗin ma haka muke ta matse kanmu, haka muke haƙuri da kaɗan a 500 ɗin duk kura. Amma shi kuma mun saida wa mai kura mai ɗaukan guda 20 mun saida mishi 500, mai ɗaukan 18 mun saida mishi 400, shi kuma ya tafi ya je ya saida 200 har 250 duk jarka ɗaya. Wannan bai adalci ba, wannan bai tausasa ba.
Sannu da ƙoƙari, Khadija. Daga ƙetare kuma rahotanni na cewa gwamnatin Taliban ta Afghanistan ta haramta wa ɗalibai mata a ƙasar karatun ungozoma da kuma aikin jinya. Dama karatun kula da lafiya shi kaɗai ne fannin da Taliban Ɗin ta bar mata su yi a matakin gaba da sakandare. Ma'aikatar Lafiya ta bayar da umarni ga manyan makarantun da ke koyar da aikin ungozoma da aikin jinya da kada su sake yi wa mata ɗalibai rajista. 'Yan mata da dama dai sun koma ɓangaren karatun kula da lafiya ne saboda hukumomin Taliban ɗin sun haramta musu shiga makarantun sakandare da jami'a. A nan kuma ana fargabar yarjejeniyar tsagaita wuta da aka cimma a Lebanon na iya rugujewa bayan da Isra'ila da Hezbollah suka ƙaddamar da hare-hare kan juna a jiya Litinin. Wakilin BBC ya rawaito cewa sojojin Isra'ila sun ce sun kai harin ne kan guraren Hezbollah a sassa daban-daban na Lebanon bayan da ƙungiyar ta kai hari kan wani sansanin dakarunta. Sai dai Hezbollah ta ce ta kai harin ne bayan da Isra'ila ta keta sharuɗan yarjejeniyar. A cewar ma'aikatar lafiya ta ƙasar Lebanon, hare-haren da Isra'ila ta kai kan wasu ƙauyuka biyu sun kashe aƙalla mutane tara. Ƙarshen labaran kenan kuka kalla daga nan DTV Hausa. A madadin editan da ya tace labaran Abbas Abdulrahman, ni da na karanta Aisha Ahmad Iguda nake cewa mu.